Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana. Yanzu yanzu Sheikh Sani Isa ya yi zazzafan martani kan kalaman Baffa Hotoro da ya yi da masu cewa za su sa a kama shi. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a jiya ne aka yi jana'izar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda bayan jana'izar tasa ne aka yi ta maganganu kala-kala tsakanin ƙungiyar Izala da kuma ɗariƙa. Inda idan ba ku manta ba, a rasuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kai tsaye wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suke munana masa zato, haɗe da cewar duk wanda yake jinginawa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rahamar Allah, to kamar saɓo yake yi, domin kuwa kai tsaye suke kai shi wuta. Don akwai wani a cikin ƙungiyar ɗariƙa kai tsaye ya ce idan har Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana aljanna, to shi fa wallahi ya haƙura da aljanna. Da aka ce masa ko meye dalilinsa, ya ce maƙiyi annabi ne. Idan ba ku manta ba, Sheikh Abul Fatahi ma yana gaba-gaba wajen maganganu marasa daɗi akan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Dan lakca ya yi ta tsawon mintuna akan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi bayan rasuwarsa. To a jiya ne fa shi ma Baffa Hotoro ya hau faɗin abubuwa marasa daɗi akan mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda ba na tunanin an taɓa yi wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi irin wannan cin mutuncin, ko da kuwa a lokacin da yana raye ne. Ga kuma tsokacin Sheikh Sani Isa, ku saurara.
Akan Malam Ɗahiru Usman Bauchi. Ko shakka babu, duk mutumin da yake da hankali da tunani, ko shakka babu ya san cewa ba daidai ba ne mutum ya mutu, ko da ko ba musulmi ba ne, a yi maganganu irin waɗanda ba su dace ba a kan musamman gawarsa. Ko shakka babu, mu a karan fari, kamar yadda kowa ya sani, mun yi ta'aziyya ba wai dan kar a ce me yasa muka ƙi yin ta'aziyya muka faɗi wasu munanan maganganu ba, a'a, mun yi haka ne saboda shine abin da mu muka fahimta, shine kuma abin da muke ganin shine daidai. To amma dangane da maganganun da Baffa Hotoro ya yi, abin da ya sa na ga ya kamata in ce wani abu, abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, ina son in tunawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya lokacin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu, akwai waɗansu daga cikin malamai, akwai waɗansu daga cikin mabiya waɗanda maganganu duk kalar waɗanda ba ka taɓa tsammanin wani mutum mai hankali wanda ke alaƙanta kansa da ilimi zai yi waɗannan maganganun ba. Akwai waɗanda cikinku kun yi magana kan Dr. Idris Abdulaziz, kun ci mutuncinsa, kun zage shi, kun faɗi maganganu na rashin mutunci irin waɗanda ko Fafaroma da ya mutu ba kun fito kun faɗi maganganu irin waɗannan ba. A lokacin lallai mun so ku taka wa waɗannan yaran burki, amma sai muka ga har daga cikin malaman ma akwai waɗanda suke fitowa su maganganu na jahilci da rashin mutunci kan Malam Idris Abdulaziz. Kuma abin da ya sa muka so a wancan lokacin a taka burki, ku jawa yaran ku kunne, ku yi musu magana, domin dukkan waɗanda suka fito suka ci mutuncin Dr. Idris, gawar Dr. Idris, mutane ne waɗanda suna kusa da waɗanda suke kusa da Malam Ɗahiru Usman Bauchi. Mutane ne waɗanda suke ba wai na can gefe ba, mutane ne waɗanda na kusa da gidan ne, mutane ne waɗanda almajiran gidan ne na kusa suka fito suka yi zagi na ƙasƙanci na wulaƙanci. Kai tsaye ma a cikinsu akwai wanda ya ce haramun ne ma ka fito ka ce Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz, da maganganu waɗanda suke na zagi waɗanda ba sai na maimaita su ba. Amma aka rasa wanda zai taka yaran nan burki, aka rasa wanda zai musu magana, saboda muna gudun idan ba a taka burki a wancan lokacin ba, idan wani cikin manya a Tijjaniya ya mutu, waɗansu cikin 'Yan ahlus sunna waɗansu cikin 'yan izala suna iya ganin cewa a to tunda mu ma an yi mana a can, to saboda haka bara mu ma mai ramuwar gayya. Wallahi mun san za a yi haka, amma su waɗannan mutanen ba su yi haka ba, ba su taka waɗancan mutanen burki ba. To sai gashi abin mamaki a yanzu Baffa Hotoro ya fito shi ma yayi kalar nasa maganganun. Ba goyon bayan Baffa Hotoro nake ba, kuma idan zan goyi bayan Baffa Hotoro, na rantse da Allah zan goyi bayansa, ba wanda zan yi shakka, ba wanda zan ji tsoron wai kar in ce ina goyon bayan Baffa Hotoro wani ya iya yi min wani abu, ba abin da mutum zai iya yi. To da Baffa Hotoro ya fito ya faɗi wancan, kamar yadda na faɗa, ni ba goyon bayan Baffa nake ba, amma abin da ya ban mamaki da na ga 'yan Tijjani yaran su ya ɓaci har waɗansu suke ikirarin cewa za su ɗauki matakin shari'a ko za su sa a kama Baffa Hotoro, suna cewa za su haɗa shi da DSS. Wani ma na gan shi, ni ban san kowaye ba, wai yana da alaka da human right, saboda haka a matsayinsa na ɗan human right an ci mutuncin ɗan adam na gawar Malam Ɗahiru Usman Bauchi, ba za su yadda ba, za su ɗauki har suna ba Baffa Hotoro ko 24 hours ne ko 48 hours, ban sani ba. Tambayar da nake so ne wa irin waɗannan mutanen da suke ba Baffa Hotoro 24 hours ko 48 hours, shi Dr. Idris ba mutum bane? Shi kamar yadda Malam Ɗahiru Usman Bauchi yake malami omda a ɓangaren Tijjaniya, haka Dr. Idris omda ne, haka Dr. Idris jigo ne, wani babban bajimin malami ne a ɓangaren da yake. Kamar yadda Dr. Dahiru Usman Bauchi ko Malam Dahiru Usman Bauchi yake mutum, haka Dr. Idris Dutsen Tanshi mutum ne. Kamar yadda Malam Dahiru Usman Bauchi yake da 'ya'ya da ɗalibai da 'yan uwa da dangi, haka Dr. Idris yake da su. Kamar yadda 'yan uwa da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da sauransu na Malam Dahiru Usman Bauchi in an taɓa su za su ji zafi, haka na Dr. Idris. Amma Dr. Idris shi bai da gata ne wancan lokacin. Waɗanda kuka dinga yin magana ba wai waɗanda suke da alaƙa da Malam Dahiru Usman Bauchi ba, waɗanda ɗin nan 'yan karan kaɗa miya, waɗanda suke cewa za su ɗauki matakin shari'a akan Baffa Hotoro. Dan Allah kuna ina lokacin da aka fito aka dinga cin mutuncin wannan Dr. Idris Abdulaziz? Ba kwanan? A koko yanzu an samu dama ne, an zo gabar 2027, yanzu za a yi amfani da waɗanda duk suka fito suka zagi Malam Dahiru Usman Bauchi, za a yi musu barazanar kamawa. Saboda idan ɓangaren gwamnatin jiha ne, shi gwamnan da zai yi barazanar kama waɗanda suka zagi Malam Dahiru Usman Bauchi ba aikin da ya yi wa al'umma, bai tsare su ba daga 'yan fashin daji, bai musu abin da ya dace ba. Yanzu in ɓangaren gwamna ne na jiha, yanzu ya samu gabar da zai ribaci ƙuri'ar mutane da munafunci da san a kama Baffa Hotoro, shine abin da zai nema, abin da zai amfani da shi wajen neman ƙuri'a. A lokacin da babu a jihohin arewa, babu da jihar da 'yan bindiga ba sa kai hari, waɗanda suke so a kama Baffa Hotoro ko idan ɓangaren gwamnati ne, gwamnatin jiha, shin kun yi maganin 'yan fashin daji ne da ke jihohinku? Shine kuka samu ranar lokaci yanzu kuke son ku hukunta Baffa Hotoro saboda ya zagi Malam Dahiru Usman Bauchi? Ko in gwamnatin tarayya ce, shin dokar ta bacin da aka sa kan tsaro kan Baffa Hotoro ne za ta fara aiki saboda Baffa Hotoro ya zagi a gawar Malam Dahiru Usman Bauchi? To mu idan ana son abun ya tabbata adalci ne, ba ma goyon bayan zagin ko ba goyon bayan zagin gawar kowane irin mutum, malami ne, jahili ne, a'a gama garin mutum ne, kai hatta arne. Ni ina cikin waɗanda ina da fahimtar cewa ko arne ne mutu ba za a zagi gawarsa ba, ni ina da wannan fahimtar kuma ina nan akan fahimta ta. Saboda haka ba ma goyon baya, amma kuma ba wanda ya isa a yanzu ya zo ya ce zai yi barazana da kama wani wanda ya zagi gawar Malam Dahiru Usman Bauchi bayan ba ku yi barazana ba lokacin da aka zagi gawar Dr. Idris Abdulaziz. Adalcin da muke so ku yi, duk wanda ya zagi gawar Dr. Idris Abdulaziz, muna son in an tashi kama Baffa Hotoro a haɗo da shi. Wannan shine zaman lafiya, wannan shine da gaske kuke yi adalci za ku yi. Amma ku zo ku ce duk wanda ya zagi Dahiru Usman Bauchi za a yi amfani da wata dama da waɗansu a cikin gwamnati waɗanda suke tare da 'ya'yansa ko almajiransa za a kama shi. Waɗanda suka ci mutuncin Dr. Idris Abdulaziz suka ci mutuncinsa, sun ci mutuncin banza, sun ci mutuncin wanda bai isa ba. Ai kuma kun san ba ku nemi zaman lafiya ba, kuma kun san ƙarya kuke maci ne kuka taro ba ku da players, kun san ƙarya kuke maci ne kuka taro ba ku da players. Saboda haka kamar yadda na faɗa, ba ma goyon bayan a zagi gawar kowa, amma ƙarya mutum yake ya fito ya barazanar kama wani dan ya zagi gawar wani ɗan ɗarika a lokacin da kuka kasa yin barazana ga waɗanda suka zagi gawar Dr. Idris Abdulaziz. Idan kuma kuka ce haka za a yi, to kun ga kenan yar kama kama kenan ya kamata a buɗe layin yar kama kame, ku kama wanda ya zagi gawar Dahiru Malam Dahiru Usman Bauchi, mu ma Mu ma mu gani da wa da waye ba za mu iya haƙura ba na zagin da suka yi wa Dr. Idris Abdulaziz, mu damfara su a kotu, mu da ku a rikice a tafiya haka. Muna jin haka shi ya fi kamata a yi. Saboda haka duk wanda yake irin wannan abu ne wanda mutum ya aikata wanda ya kamata a kira shi a ja masa kunne, malamai yan uwansa in ɓangaren izala ne su kira shi su yi masa nasiha, ko waye shi, kuma ko da ba zai ji ba dole ya ji. Aka yin ɓangaren ɗariƙa ne, inda gaskiya ake so, inda tsaron ake, inda da gaske zaman lafiya ake nema, ya kamata tun wancan lokacin a taka a tufkar hanci, amma kuka ki ku gaya yaran ku gaskiya, kuka ki ku malaman da suka dinga cewa Dr. Idris yana wuta, sai aka ki gaya musu gaskiya. Sai yanzu saboda rashin kunya wani zai fito ya gaya mutane maganar banza. Yadda kowa yake ji shi dan zafin kai ne, hakan wa muke ji. Wani na fito yana cewa saboda zaman lafiya, mu da aka zo aka zazzagi Idris Abdulaziz, mu ba mu iya faɗa ba ne, ba mu iya tada tarzoma ba ne, ba mu iya rikici ba ne kuke tsammani? Amma ba mu yi ba saboda ba yi da amfani. Shi ne za ke gaya wa mutane cewa wai Baffa Hotoro a kama shi, in ba haka ba wai to waɗanda suke cewa a kama Baffa Hotoro in ba a kama shi ba za a iya samun rikici da zaman lafiya. Ya kamata gwamnati ta kama su, su suke son su tada rikicin. Ai an zagi gawar Dr. Idris Abdulaziz, me yasa yaki bai balle ba? Ko shi ba mutum ba ne? Saboda haka da wannan muke isar muku da sako, ba wani wanda ya isa in malaman sunna sun mutu ya zazzage su yadda ransa yake so, malaman ɗariƙa su mutu wani ya zage su, wani ya zo ce mutane barazana, ƙarya kuke yi. In za a yi gyara a yi gyara duka, in kuma ba za a gyara ba babu ɗan iskan da ya isa ya zo ya ce za ka ce mana hanci. In kuma kun ce kula za mu ce muku cas.
To wannan kenan. Kun dai ji kalaman Sheikh Sani Isa kan masu cewar a kama Baffa Hotoro. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin kuma. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.